Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Kaf malamanku na Izala, ku faɗa min mutum ɗaya wanda ya buga littafi kuma yake karantar da shi, cewar Dr. Jamilu Aliyu Waziri. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Har yau dai Dr. Jamilu Aliyu Waziri na ci gaba da magantuwa game da ƙungiyar Izala, inda a yanzu bayan wannan kalmar da wasu daga cikin 'yan ƙungiyar Izala suka gaya masa, ta yi matuƙar ɓata masa rai kuma ta tsaya masa a rai. Inda suka ce ya koma karatu, wannan kalmar ta cewa ya koma karatu ta taso da wasu abubuwan wanda ba kowa ne ya san Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi zurfin karatu kamar haka ba. Don ya lissafo littafan da ya karantar wanda ya inkarin cewar su manyan malaman naku na Izala littattafai nawa suka karantar, banda su ɗau jaka su hau jirgi me suka sani? Sannan ya ce shi bai san wani malamin Izala guda ɗaya ba wanda ya rubuta littafi da hannunsa kuma yake karantar da shi ba. Inda ya lissafo malamai biyu zuwa uku, iya su kaɗai zai iya sawa, amma sauran duk 'yan a ɗau jaka ne a tafi yawo ƙasashe-ƙasashe. Idan ka cire Dr. Jalo Jalingo da Sani Umar Rijiyar Lemo, kawo min wani malami ɗaya, amma kun iya cewa na koma karatu. Inda Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya lissafo tarin littattafan da ya karantar, wanda ko wani babban malamin ne aka ce ya karantar da waɗannan littattafan, ai abin murna ne, balle shi a ƙananan shekarunsa na malami ya tara wannan littattafan. Ku dai saurari zazzafan martanin nasa kan cewar ya koma karatun.
Littattafai takwas kawai a masallacin nan wanda muka karanta. Amma mutum ya kalli idanun kawai ce ba ku koma kan karatu. Kai ka san me muke karantarwa? Ka sani? Kai nawa ka karantar? Nawa ka sauke? Malamin da kake ba shi kariya yi barna addinin musulunci, nawa ya sauke shi? Wannan na masallacin ne kawai. Ka je masallacin juma'an mu na can, littattafai nawa muka yi a can wajen? Kaga mun karantar da littafin Fatawa Muhimma ta ta'allaku bi salat daga farko har ƙarshe. Ka ji ɗaya? Littafin Khuz Aqidataka daga farko har ƙarshe sai da muka karantar da shi. Mi'ataini su'alin wa jawabin fil aqida sai da na karantar da shi daga farko har ƙarshe. Ka shiga cikin Darul Fikir da ka ga karatun audio, lokacin ba ma yin bidiyo. Ka ji nawa? Sharhu Lum'atil Itiqad nawa? Littafin sai da muka karantar da littafin mi'ataini ahadisin nabawiyya. Ka ji biyar? Na zo na karanta 50 hadisi wa malamai masu koyarwa islamiyya, muka karantar da shi lokacin tun ban jima da dawa unguwan nan ba, a lokacin muka karantar da shi. Ka ji nawa? Ka ji shida. Sannan bayan haka mun zo mun karanta littafin Ittiba'us Sunna a can masallacin na Sheikh Usman bin Fodiyo, yana nan a social media, ka hau ka duba ka buga da ka gani. In za ka dinga yin magana, ka daina yin magana na jahilci, abin da baka san shi ba. Ka ji nawa? Bakwai. Sannan mun zo mun karantar da littafin Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a nawa? Na Usaimin nawa? Sannan yanzu haka muna littafin Sharhu Usulis Sunna nawa? Kaji tara. Littattafai nawa? Littattafai tara a can masallacin. Littattafai nawa nan? Littattafai takwas a nan. A halari sai da muka fara yi da ɗalibai ma a can tukunna. Kaji idan ka hada da ahalari a can, na karantar da ahalari a nan, na karantar a can, kaga nawa? 10. Masallacin fada na cikin Dumi sai da muka karantar da kawa'idi daga farko har ƙarshen sa, muka yi Ishimawi kafin tukunna na mene, kafin tukunna abubuwa suka mun yawa da daina zuwa wajen. Kaji littattafai nawa? Ga ahli, ga Ishimawi nawa? 11, sha nawa? 12. Ga takwas a nan, ga 12 a can, nawa? 20 da nawa? Wannan fa dawowa na anguwan nan kenan. Shekara 6, a cikin shekaru 6 littattafai 20 da nawa ka gani? 20 da nawa? Wannan 21. Banda daurat da muke yi wa ɗalibai da duk bayan wata 6 kafin abubuwa su mun yawa sai na yi daura wa ɗalibai. Littattafai muke sawa mu gama.
Bayan haka idan Ramadana ya zo, duk Ramadana Asabar da Lahadi da sai mun abin nan. A Ramadan na Asabar da Lahadi kafin Ramadana ta fita sai na kammala littattafai wa ɗalibai, sai na sa musu littafi usulul fiqhi, nahwu, hadisi, sai mun gama da su kafin Ramadana ya fita. Asabar da Lahadi muke yin karatu. Amma mutum sai ya kalli idanunka wai ce ku koma kan karatu. To mu muke yi? Kai me kai? Malamin ka me yayi? Ba ina faɗan haka a matsayin abin nan ba ne, ina so tsayar muku da hujja ne, ku daina yin magana akan abin da ba ku san kansa ba. Duk wannan karatuttukan da muke yin ya hana a yi raddi? Wallahi bai hana ba. Za mu yi raddin kuma za mu karantar. Za mu yi raddin kuma za mu karantar. Can anguwan da na baro kafin in dawo anguwan nan, kafin in bar anguwan sai da na kammala da littattafai guda 5, Ta'limul Muta'allim fi Dariqi Ta'allum. Akwai qawaidul fiqhiyya ma da muka yi a masallacin nan ban ma sa shi ba. Nawa kenan kaga? Yana na kan social media shi ba. Qawaidul fiqhiyya mun karanta tare da Malam Aliyu a nan wajen. Kaga 20 da nawa kenan? 22. To a can na gama kusa littattafai 5 kafin mu bar anguwa. Amma mutum sai zai ce maka ku koma kan karatu. Za mu zuwa karatun da muke na irsa'a, muna karanta da sunan Tirmizi a ranar Asabar. Ana yin aqidatul islamiyya, ana yin ishmawi. Duk abubuwan da muke a cikin littafi muke yin sa. Ana yin littattafan larabci, ana yin nahwu, ana muhadasa, ana tadribatul lugawiyya. Kusan darussa 7 muke yi. Amma duka wannan mutum zai kalli ka sai ce ku koma kan karatu. Mu koma kan karatu. Kana magana akan abin da baka san shi ba, kuma kuna bukatan a yabi malaman ku da abin da ba sa aikatawa. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Na tura muku ƙalubale, su malaman da kuke kare sun yi kuskure akan addini, akan ku kawo littattafan da suka karantar su saka. Malaman addini littafi suke sa su ilmantar da mutane. Sheikh Jafar kafin ya rasu ya sauke littattafai nawa? Albani Zaria alal aqalli kafin Allah ya karɓi rayuwarsa, revolution ya so yayi wa jama'an ahlus sunna gaba ɗaya sai ta kwakwalwansu. Yana karanta da littattafai nawa? Sama da 10 littattafai ne a sa wannan karantarwa kawai ke ba da riba rana mala. To malaman Allah kenan. Sheikh Abdulrazak ya haifar littattafai nawa? Al-Hujja fi Bayan al-Mahajja, Talkhis at-Targhib wa at-Tarhib, Ash-Shifa, littafin Ash-Shifa, Al-Adab al-Mufrad. Baka isa ka iya irga littattafan da yayi ba. To malaman sunna kenan. Haka malaman sunna suke, ba yawo suke yi a mota da tumbuna ba, a'a, da riguna ban sun tashi fita su saka riga set 20 a bayan mota ba littafi ko ɗaya sai su kama hanya ba. A'a, malaman sunna ba haka suke ba, littafi suke sawa su ilmantar da al'umma. Haka ake yi. Abinda magabatanmu suka gadar mana kenan. Sheikh Musa Lukuwa littafi yake karantarwa tun da sama da shekara 52 yau Sheikh Musa Lukuwa yake yin da'awa, littattafai yake koyarwa, ɗalibai yake cirewa a ƙasa da karatun masallaci. Yau an kalubalance ku, ina malaman da kuke ba su kariya, kuke ganin mutuncinsu yafi mutuncin addini, kuke ganin kimarsu yafi kimar sunna, kuke ganin darajarsu yafi darajar gaskiya. Ku kawo abin da suka karanta, amma fa buhital ladhi kafara, babu. Sai mu ne abin zagi ko? Dr. Idris kafin ya rasu a tsawon shekarun nan littattafai sama da guda 37, Sharhu Sunna na Barbahari ya sauke shi, Bukhari ya sauke, littattafan Ibn Fodiyo ɗin nan daidai ne wanda bai karanta su ba. Ya zo ya buga littafi da hannunsa kuma yake karanta da littafin. Kafi malamanku na izala ko mutum ɗaya ni ban sani ba wanda ya buga littafi da hannunsa ya zo yake karantawa. Ka faɗa idan ka cire Sheikh Dr. Jalo Jalingo, shine wanda yake tarifi ya wallafa littafi. Ka cire Dr. Sani Rijiyar Lemu, ka kawo wani cikin masu yawon da kuke kare su akan darajarsu, ya fi darajar ne, ya fi darajar addini, ya fi darajar gaskiya, ya fi kimar su, ta fi kiman addini, ta fi kiman gaskiya. Saboda haka addinin musulunci ba ruwan shi da wani maganar malami. Addinin musulunci ne fa ya siffanta malami da kare.
Kuna manta wannan? Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-gawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa famasaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Allah ne siffanta malami da arni. Malami fa ba fa malamin arna ba ne, a malami ne musulmi a zamanin Annabi Musa ya zama mutumin banza. Bal'ama bin Bahur, wanda Hausa suke ce masa Bal'ama dan Ba'ura, ya zama mutumin banza. Da ya zama mutumin banza, Allah ya ce misalinsa misalin kare ne, ya lalace ya ɓaci. Yawa. So saboda haka idan malami ya lalace, kare ya fi shi daraja. Ya kamata ku san wannan. Idan malami ya zamo na kirki, to mutuncinsa zai fi na kowa. Mutuncinsa zai fi na kowa. Wannan kenan. So saboda haka na faɗi wannan maganar saboda in tsayar da hujja ma masu cewa koma kan karatu. Ka ji littattafai nawa ka ji yanzu? Idan muka hada ga Ta'limul Muta'allim na can anguwan, ga qawaidul fiqhiyya na jahani da muka karanta, ga mi'atu hadisin nabawiyya a can mun karantar da shi, 70 hadis ma mun yi a can masallacin anguwan Dim. Sannan bayan haka mun zo mun yi littafin fatawa muhimma ta ta'allaqu bis salat, sai da muka kammala shi shi ma wajen tukunna kafin. To kaga a can littattafai abin nan littattafai huɗu a biyar kai, ga 70 hadis biyar, ga nan wajen 20 da nawa muka karanta, 27, ga biyar nawa? 27 dai ga biyar nawa? 32. Littattafai 32 daga fitowa na daga jami'a. Na fito daga jami'a 2016, a cikin shekara nawa? A cikin shekara 8 nake tsammanin ko shekara 8 zuwa 7. A cikin shekara 8 littattafai 32 wanda na karantar da su, ka je ka bincika. Kuma ka zo kana gaya mun wai a koma kan karatu. A koma kan karatu saboda a daina faɗan khuzabalat da shirmen da ake dan a bata addini ko? Shine daidai ku a wajen ku. To barna idan ta fito dole a magance ta. Idan ba a raddi akwai matsala. Yawa. Sai ka saka 33 ga littafin da muke yanzu a majalisin Dr. Idris Abdulaziz, Aqidatu Tauhid, wanda ake a duk ranar yaushe? A duk ranar Asabar. Dama mutum da ya kalli fuskan ka sai ce wai ku koma kan karatu yanzu an daina karantar da mutane. A'a, an daina karantar da mutane, mutanen ba su damu da karatun ba ne. A'a, mutanen ba su damu da karatun ba ne. Banda karatun ƙasa, a duk ranar Alhamis, duk ranar Alhamis ɗalibai suke zuwa su zo su same ni a shago, karatun ƙasa muke, kowa zo da littafin sa. Sharadi ne da ka zo da littafin aqida guda ɗaya da littafin lugha na nahwu. Sharadin mu kenan a majalisin. Duk littafin da zaka sa sai ya biyo bayan wayannan ne. Sai ka saka littafin tauhidi guda ɗaya, kuma sai an koya maka mene? Sai an koya mana nahwu. Tamam, mutum zai kalli fuskan ka ya ce wai ku koma kan karatu, a koma kan karatu. A'a. Allah ya sawake. Allah.
To wannan kenan, kun dai ji zazzafan martanin nasa na Dr. Jamilu Aliyu Waziri game da masu cewa ya koma karatu. Shin me za ku ce akan wannan lissafo littafin da yi? Shin kuna ganin riya ce ko kuma don ya nunar da mutane cewar ya yi ilimin ne? Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan har ya kasance wannan shine karanka na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi. Ku bayyana mana naku ra'ayin mu ji.